Da hujja ka, don haka yanzu mun aje wannan addinin namu, ba daidai muke ba. Sun ka dawo cikin jama'ar Ali sun ka tuba. Sai aka bar 'yan kalilan. 'Yan kalilan ɗin nan suka zauna, ba su iya wata sana'a, ba su iya komi, sun ce kowa ya zama kafiri. Sai sun ka zama qutta'u tariq, fashi suke da makami, su tsallaka wanga ƙauye su ƙwace dukiyarsu, su tara waɗannan kan hanya. Wata ran ma wani mutum yana gona yana noma, mata ce ta ɗauki abinci ta kai mai gona, tana da tsohon ciki, suka kama wannan mutumin suka yanka shi cikin gona, suka kama matar suka kashe ta, suka buɗe cikinta suka fitar da ɗanɗan, suka ce to shi ma ɗanɗan ai ɗanɗan kafirai kafiri ne, shi ma suka gilma suka yanki. Kuma to a lokacin nan su ne ke da al'adar su kama mutum su cire kai ne, ko babu ruwansu, musulmi ma kafiri ne. Kuma Yahudawa suna ta ba su ƙarfin gwiwa, Yahudawa suna ta ƙarfafa su, suna ta ba su ƙwarin gwiwa, suna amfani da su kowane zamani wajen su ga cewa sun yaƙi addinin Allah. Ali ya aika musu wani ya je ya yi magana da su, ya je ya yi mai security nasu, shi ma suka kama suka yanka, yanka rago suka cire kai. Al'adar su kenan, wanda musulmi ba su irin wannan kisan, su kama mutum su kama ciran kai sai sun cire kai gaba ɗaya. Musulmi ba su irin haka. To amma su ga su sun cire kai suke yi. Ai yanzu ga fili yake, kowa ya san irin mutanen da ke aikata haka ko? Su yi fashi da makami, su kwashi dukiyar mutane, sun ce dukiyar ku ganima ce, ko musulmi in bai shigo cikinsu ba ya zama kafiri. Sannan suka haramta zama cikin gari, suka koma cikin daji, sai dai a koma cikin dazuzzuka a zauna, a shigo cikin gari a kawo hari, a yi harin kuna bakin wake, sa'an nan a sulale a gudu a koma daji. Haka suke rayuwa. To haka suke. Daga ƙarshe dai Ali bin Abi Talib ya ce to gashi sulhun da aka shirya da Muawiya kuma abin an kasa cimma natija. An ɗauko magana nan a ce waɗannan ɓangare su ce ba su yadda ba, a ɗauko ce bari in je in yaƙe su ga baki ɗaya. Ya shirya rundunar soja 14,000, har ya kama hanya ya je ya yaƙe su. An fara tafiya, sai aka ce ma Ali to ai kada a yi abin nan da Hausa ke ce ma ruhin ɗuwa 'yan bori. Ka fita ka bar gida, ka yi wata ƙasa wajen yaƙi, ka bar miyagu kusa ga iyalinka, ko da za ku dawo sun yanka muku iyali. Ko musamman a wannan lokacin yawo suke, sun ji an ci Ali ya fita, da sun gamu da kai sai su tambaye ka ya sha'anin Ali. In ka ce Ali sahabi annabi ne, surikin manzon Allah ne, kaza, kai yabi Ali, sai su kama su yanka. In sun tambaye ka ya sha'anin Muawiya, kai yabi Muawiya, su kama su yanka. Sai Ali ya ce to labudda a dawo a fara gamawa da na gida. A darrul aduwi man bidari ka sakinun, mafi cutawar maki shine wanda yake kusa gari ka cikin gidanka. Da haka mu dawo mu kashe waɗannan tukun kamin mu je mu yaƙi Muawiya. Don haka Ali ya shirya waɗannan sojojin su 14,000 suka fuskanci waɗannan mutanen a wani guri da ake kira Nahrawan. Don shi ne wannan yaƙin aka kira ne Gazwatu Nahrawan ko ma'arikatu Nahrawan. Don haka yaƙi ne wanda an kai tsakanin Ali da Khawarijawa. Kun ga an yi Ali da su Aisha Gazwatul Jamal ko? An yi Ali da su Muawiya Gazwatul Siffin. Sannan ga Ali da Khawarij Gazwatu Nahrawan. Kada ya bashe ka Gazwatu Naharid Dami. Gazwatu Naharid Dami wannan shi musulmi sun yi wani yaƙi ne duk dai a wuraren Iraki suka yi shi ƙarƙashin Khalid ibn Walid, inda aka zubar da jini mai yawa, inda Khalid ya gudi waibuwa musulmi suna ba su kai 7,000 ba, amma sun yaƙi kafiri ya kai 40,000, ko musulmi suka samu nasara akan waɗancan kafiran. Haka mai shi yaƙin tafkin jini, an zubar da jini matuƙa, har jini ya gudana a wannan yaƙin. To wannan gazatu Nahrawan, Ali ya yaƙi Khawarij ne. Aka gwabza yaƙi, Lokacin da za a fara yaƙin, shugabansu Abdullahi bin Wahab a Rasibi ya ce musu, "Kai, ku fito mu yaƙi cike hanyar Allah, in an kashe mu mun yi shahada." Suka kama hanya, suka ce yaƙi za su je su yi. Abin tsoro, Ali yana tare da sojojin 14,000, su ko ba su wuce su 4,000 ba. Wasu malamai suka ce a su 2,800 ma sun ka rage, to amma su 4,000 ne. Gabanin a fara yaƙi, Ali ya yi wa'azi, 2,200 suka tuba, aka bar 2,800. Dubun ga 2,800 suka kangare, aka yi yaƙi da su, aka kashe 2,400 cikinsu. Bayan an kashe mutum 2,400 cikinsu, 400 suka ji rauni cikinsu, babu wanda ya ƙare lafiya. Cikin rundunar Ali kuma aka kashe mutum biyu. Da ƙarshe an gama da su. To yan 400 ɗin nan da suka ji rauni da suka koma gida, su ne suka sake rage rufin, suka sake bulluwa kuma suka ce ba su yarda da Ali ba, ba su yarda da Mu'awiya ba, kuma suna nan akan bakarsu. To bayan an kammala yaƙin ma, Ali ya yi wani bincike wajen yaƙin, abin da ke nuna mishi cewa shi mai gaskiya ne. Wani mutum da Annabi ya faɗi, wanda idan ka duba bai da hannu nan, wannan hannun nashi bai da damci nan, daga wannan damcin sai Allah ya kafa hannu nan, yana nan cikin yaƙin bai da wannan. Sannan ƙunjin shi yana da kan nono irin na mata, ƙundashi tana da kan nono irin na mata, sannan kuma tana da gashi. Ali ya yi bincike ya ga wannan mutumin.